Akwai tambayoyi? In babu, sai mu yi addu'o'i.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina so gaisuwa na zuwa ga Shehi Ɗahir Bauchi ta'ala anhu. Sannan ina so in tambaya akan wazifa ne. Akan mutumin da ya fara wazifa ya kuma daga baya yake so ya koma, ko kuma ya samu kanshi a wurin da ba a yin ta, shi kuma ya rinka wasa da ita, sakamakon in ya yi ta a wannan waje ya samu rauni akan abin nema a wannan waje. To ina so in tambaya akan wannan, shehi, a bani amsa, a huta lafiya.
Wato mai tambaya abin da ya faɗa, ko da yake a lasfika ne ko wai menene matsayin wanda ya karɓi wazifa yana yi, yana yi, daga baya ya bari saboda miyagun abokai da ya samu ko wani sake da ya samu ya matsayinsa? Matsayinsa Allah ya faɗi ya ce istahwaza alaihim shaytanu fa ansa Allah ulaika hizbu shaytan inna hizba shaytani humul khasirun. Duk wanda ya karɓi dariƙan zikiri yana yi yi sai ya bari, to shaiɗan ne ya yi hankalinsa ya wasa da shi, ya fidda shi cikin jama'ar Allah, ya mai da shi jama'ar shaiɗan. Duk wanda ya fita ɗariƙa ya fita jama'ar Allah, ya koma jama'ar shaiɗan. Domin lokacin da ya karɓi ɗariƙan nan yana jin a zuciyarsa istighfari abu ne mai kyau, salatin annabi abu ne mai kyau, la ilaha illallah abu ne mai kyau. In ya bari kuma zuciyarsa ta gaya masa istighfari ba kyau, salatin annabi ba kyau, la ilaha illallah ba kyau. Duk wanda zuciyarsa ta gaya masa wannan abubuwa ba su da kyau, to ya riga ya halaka. Maganinsa ya koma wajen muƙaddamai, ya faɗi larurarsa, su ja kunnensa, su yi masa faɗa, sannan su ba shi sharaɗi, su ba shi ɗariƙa sabuwa. Sai waye kuma?
Akarmakalla, assalamu alaikum. Tambaya na shi
Aha.
Tambaya na shine, wasu suna cewa a wannan zaɓe da aka yi na Buhari da Goodluck, a wannan zaɓe da aka yi na shugaban kasa, waɗansu suna cewa duk mutumin da bai zaɓi Buhari ba kafin musulmi ba ne.
Na'am.
To tambaya na kenan.
Wai duk wanda bai zaɓi Buhari ba kafiri ne? Haka kaji sun ce wanda duk bai zaɓi ba kafiri ne?
Haka aka ce.
An faɗa ido da ido ma ni.
Wato ka'idar Najeriya ƙasa ce wanda ke haɗe da musulmi da waɗanda ba musulmi ba tare, kowa yana da haƙƙinsa, ba zai yafe wa ɗan uwansa ba. Sake wula ne, ba jam'iyyar da aka ce ta musulmi ne zalla, ba yadda ya shiga ba sai musulmi. Ba jam'iyyar da aka je a ce ta wanda ba musulmi ba ne zalla, ba yadda ya shiga ba. A'a, jam'iyya ce ɗan ƙasa wanda kaga za ta biya buƙata, hankalinka ya kwanta da ita, shi za ka jefa ƙuri'a. Gaskiya Buhari musulmi ne kuma Jonathan ba musulmi ba ne. To ai Jonathan tare da musulmi Namadi Sambo, ko Buhari na tare da fasto ne ko rabaran, ko ba haka ba ne? To duk inda ka jefa, ai ka jefa musu gaba ɗaya. In ka jefa Buhari, ka jefa Buhari musulmi, ka jefa rabaran mataimakinsa. In ka jefa Jonathan, ka jefa Jonathan wanda ba musulmi, ka jefa musulmi mataimaka. Ba ta inda aka tsira kenan. Kuma cewa duk wanda ya zaɓi jam'iyya iri kaza a Najeriya ya zama kafiri, wannan ƙarya ne. Domin kenan in ka ce musulmi in ya jefa wa kafiri ƙuri'a ya zama kafiri, musulmi in ya jefa ƙuri'a a Najeriya ya jefa kafiri ya zama kafiri, to kenan wani Kirista in ya jefa musulmi ƙuri'a ya zama musulmi kenan ko baya sallah. Haka ne? Zan nanata in ba fahimta ba. Idan ka ce dukkan musulmin da ya jefa wa kafiri ƙuri'a ya zama kafiri, to ka sake duba kuma ka ce dukkan kafirin da ya jefa musulmi ƙuri'a ya zama musulmi ko baya sallah. Haka ne? A duk kafirin da ka jefa wa ƙuri'a Najeriya ka haɗa shi da wani musulmi. Duk musulmin da ka jefa ƙuri'a Najeriya ka haɗa shi da wani kafiri, ba mafita. Amma kowa ya fi son ɗan uwansa.
Mai tambaya na gaba, akarmakalla, yana cewa mu dai mun yarda da magana fatawa ne akan wai lalle lalle da gaske ne sahabbai na cafke kakin ma'aiki.
Da sauran abubuwa makamanta haka, ruwan alwala da sauransu, saboda wai sun ga mukan ɗebe tabarrakin ku in kun ci kun sha muke ɗebewa, shine suke mamakin haka. Aka gaya musu ai asali ya samo, suka ce su ba su yadda ba sai an gaya musu a inda aka samu.
Eh, ban gane magana ba, ban gane tambayar ba.
Wai su sahabbai
Wai sahabbai suna suna haɗiye tofin Annabi idan ya toho, suna shanye ruwansa.
Ko ni ma in na samu zan haɗe.
Allahu akbar.
Ba tofi ba, manzo Allah ba tofi ba, bawalinsa aka samu shanyewa ake yi.
Allahu akbar.
Ko bai hana ba. Wani lokaci baya son fita sai a yi bawalin a ajiye sai safe a zubar.
Kana da tambaya?
Aka nema aka rasa, sai wata ce ai ni na shanye ne, bai mata ba. Da kuma ba kyau Annabi ba zai ba. Ya yi ƙaho ya ba Abdullahi Zubair, ya ce ka samu wani wuri ka mini wuri mai kyau ka binne mini jinin nan nawa. Da ya haɗe ya dawo shi, in ce ko ka binne wuri mai kyau, mafi kyau ya Rasulullah, ce ina ne? Ya ce haɗi ne. Ya ce ka sha wahalar mutane ko mutane sai wahalar ka. Bai ce ba kyau ba. Nabi sallallahu alaihi wasallama ai ba mutum ne ka mutane ba sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ganin kamar Annabi mutum ne kamar mutane, ai kusan ridda. Fitsarin mutane ne yake najasa, amma yawun mutane ma ai ba najasa ba ne. Balle in ka yi tofi cikin ruwa, ko ni ka kawo min ruwa ne maka tofi, ai ba zai zama najasa ba, balle Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mai tambaya na gaba.
Yawa, assalamu alaikum shehu. Muna neman ƙarin bayani tsakankanin 'yan uwa. Wasu daga cikin 'yan uwa suke cewa ɗan Shi'a ya fi kusanci da ɗan ɗariƙa, wasu kuma suke cewa a'a, ɗan Izala ya fi kusanci. Saboda haka muna neman ƙarin.
Shi ɗan ɗariƙa mutum biyun nan duk ba sa kusa da shi. Wato ɗan Izala mai kafirta waliyai ne, mai zagin waliyai ne, mai zagin zikirin Allah ne. Ta yaya zai zama kusa da ɗan ɗariƙa Tijaniya, wanda Allah ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum? A'a, a'a, sunan Allah ne kuka mai da shi abin wasa? Ayoyin Allah ne abin wasa? Martaba manzo Allah ta abin wasa? Shikenan, duk wanda ya haka ya ridda. To kaga su yan Izala suna zagin ɗariƙa. Duk wanda ya zagi ɗariƙa ya zagi a'udhu billahi, bismillah da Fatiha da istighfari da salati da sani ko bai sani ba. Kuma suna wasa da martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gidansu yana cewa kyallen gada yan da suka shin hidawa, wai Annabi yana zakowa shi suna masu kyallen. Idan sun shimfiɗa suna tun ka ja kyallen, in ka ji nauyi to Annabi ya zaka. Kaga wannan wasa ne da martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To masu mai da ayoyin Allah abun wasa, darajar manzo Allah abun wasa, su ne za su da yan ɗariƙa bayan sun kafirta wale ko kusa. Wannan kenan. Su ko yan Shi'a, musamman gulatu Shi'a, wato ba sa son Abubakar, ba sa son Umaru, ba sa son Aisha, ba sa son Hafsa. A cikin sahabbai, yawancin sahabbai ba sa so. To muna faɗa da maƙiya waliyai, yaya za mu haɗa kai da maƙiya sahabbai, wanda sahabbai su ne shugabannin waliyan duniya gaba ɗaya? Saboda haka duka ba wata hanya mai kyau. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin mutanen duniya wa ka fi so? Ya ce Aisha. A cikin maza fa? Ya ce ubanta. Alaikum salam.
Ina neman ƙarin bayani a kai magana wata. Idan an gan wata, mutane don Najeriya, don duniya duka gaba ɗaya sun ce an gan wata yau, mutane sun fara azumi. Akwai wasu mutane haka ba za su fara azumi ba sai an ce dai sai dai na gan shi da ido na haka kafin fara azumi. Wane ne hukunci a kai?
A hukuncin wata tun zamanin sahabbai har yanzu, kowace ƙasa lokacin ganin watansu, ganin wata ƙasa ba zai yi wa wata ƙasa ba. Mukan je shekarun baya mu yi maulidi, mu yi azumi a Kaulaha, sai mun yi azumi 30 ya zama ba a ga wata ba a Senegal, sai mu je mu tambayi shi ya mu yi, mun fa yau mun kare azumin mu 30.
Gashi ba a ga wata ba, gobe me yi abin yi? Mu ba ga wata ba Senegal. Sai ce kun tabbata a Najeriya sai da aka ga wata kama? Mu ce mun tabbata sai da aka ga wata muka kama. To shikenan, ku azumin ku ya kare, gobe ba ku yi azumi ba, ba za ku sha ruwa ba. Saboda haka duk wanda aka ce an ga wata ya ƙi yin wata, ya ƙi yin azumi, to ya saba wa Allah ne, ba ya saba wa gidan rediyo ne. Lalle ne, lalle ne da an ji an ga wata a rediyo an tabbatar, sai a kama azumi. In an yi kwana 31 babu, ana shirin na 30 gobe, sai suka ce sun ga wata, shikenan ya sha ruwa, ya fi sauƙi.
Ba wani mai tambayan?
Assalamu alaikum Shehu, ina tambaya kan Salatul Fati, saboda daga cikin mutanenmu yan dariƙa masu rauni haka, wani lokacin zaka ji wasu makiya Salatul Fati suna yawan suka akan sukan samun Shehu, ina tambaya akan a ƙara yi mana bayani akan salati, saboda akwai wasu daga cikin yan ɗariƙa suna da rauni akan abun, akwai masu suka sukan samun nasara akan su, suna samun dama suna sukan haka.
Ni ban ji wannan tambayan ba. To.
Muna so a yi ma yan uwa bayani sosai da
Mene laifin Salatul Fati wajen ɗariƙa har ya soke ta? Me laifin da wurin ma musulmi balle ɗan ɗariƙa? Me laifin ta? Faɗi laifin mu ji mana.
A bayani ake ce daga cikin 'yan uwa wasu suke cewa musu makiyan salatai, suke ce musu ai makiyan salatul, suke ce musu Salatul Fati, ai salatul Ibrahimi, Salatul Fati ba ta usuli kaza kaza.
Bancin salatin Ibrahimiyya.
A'a, ai kai da ka shiga kai kasa kanka, ba wanda ya tilasta ka. Allah bai ce ka shiga ɗariƙar Tijjaniya dole ba. Da ya kawo sallah ya ce kitabun mawquta ne. Da ya kawo azumi ya ce kutiba alaikum siyamu dole. Amma kawo ɗariƙa bai ce haka ba. Ya ce fa man sha'a attakhadha ila rabbi sabila. Wanda ya ga dama wannan hanya ta kai har wajen Allah ubangijinsa. Tunda ka shiga dole ka bi sharaɗin ɗariƙa. Salatul Fati salati ne wanda aka same ta hanyar kashfu wajen Muhammadu Bakari, kuma cewa salatul Ibrahimiyya ta fi kowane salati gaskiya ne, domin akwai salatoti wanda aka riwaita wajen manzon Allah suna da yawa, ba Ibrahimiyan kaɗai ba, sun kai wajen 30 ko 30 da wani abu, lafazi daban-daban. Amma kuma wannan Salatul Fati tana da kowane salati sau 600,000, ko wanda riwaita ko wanda ba a riwaita ba. In ka ce ya za ka haɗa mana salatin da aka karɓa wajen Annabi da salatin da aka karɓa wajen Bakari, ka ce na Bakari ya fi yawan lada, sai ce wannan ba laifi na ba ne, haka Allah ya yi. Yanzu in an kawo garwan turare, an kawo garwan ruwa, wane ne ya fi kuɗi? Me ake da turare? In na rantse da Allah daga yau har baɗi ba zan shafa turare ba, sai me? Amma ruwa in ka je daga yanzu na har gobe ba za ka shafa ruwa ba, ka zama kafiri, don ba za ka yi sallah ba kenan. Sannan kuma Allah ya yi mana raƙuma da jakuna da alfadarai don mu hau mu tafi a cikin sauƙi. Sai Allah ya kawo kuma ta hannun Turawa ya kawo mana jirgin sama. Yanzu da jirgin sama da raƙumi wanne ne ya fi kuɗi? Wai da jirgin sama da raƙumi wa ya fi kuɗi? Jirgin sama ko? Waye yi raƙumi, waye jirgin sama? Allah ne ya raƙumi, Bature ne jirgin sama. To wanne ne ya fi ɗaukan kaya, wanne ne ya fi sauri? To don baka da kunya sai ka ce don menene abin da Bature ya yi ya fi abin da Allah ya yi? Ina ruwanka? Ina ruwanka? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Yanzu an kawo liman, ni ma liman ne fa anguwanmu. Kwando guda biyu, ɗaya kwando yana cike da hoton Dr. Azikiwe naira 500 500, ɗaya kuma yana cike da ƙur'anai. Wanne ne liman zai ga cikin kwanduna guda biyu?
Mai Azikiwe.
Hoton Dr. Azikiwe ko Alƙur'ani?
Mai Azikiwe ɗauka kan
Aya, ka ɗauki hoton kafiri ka bar Ƙur'ani. Ka ce da biyan buƙata jiho, ka ce Ƙur'ani baya biyan buƙata. Wannan irin hanyar banza ne, jahilai ne masu ɓata addini. Ku rabu da su yan jahilai. Ku ji maganan malamai, ku rabu da maganan jahilai. To sai wanne?
Akwai